Saurari, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda MU Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su ji sunanka da a matsayinka na CEO na wannan kamfani Al'amin G Communication Nigeria Limited, amma za mu so mu ji daga baki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Alamin J Communication. Ni ne COE na wannan kamfani Alamin Communication da yake nan Zone 1 GSM Village, Abuja. Ni ne COE na kamfanin.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka da irin faɗi tashin da aka sha kafin a samu kai a wannan matsayi.
Eh, gaskiya tarihi na an sha gwagwarmaya na rayuwa kam gaskiya, alhamdulillahi, da kuma yanzu yanayin da muka tsinci kanmu a ciki, mun gode wa Allah. Inda cikin yadda Allah mun zo tun Abuja, tun muna yin talla, muna sai da kayan waya. Tun ma kafin nan muna yin talla akan titi, task force su bi mu mu gudu, su bi mu mu gudu, har Allah ya kawo muka shiga kasuwa. Lokacin da GSM ya zo, muka koma sai da kayan waya. So a hankali har aka zo sai da waya, muka zo kuma still muka koma yin sana'ar waya, har Allah ya taimake mu muka tsince kanmu a wannan yanayi yanzu. Alhamdulillahi, yanzu ba abin da za mu cewa Allah sai dai mu Allah godiya da irin ni'imar da Allah ya mana. So an yi faɗi tashi kam gaskiya, an yi gwagwarmaya na rayuwa, amma alhamdulillahi, gaskiya yanzu muna cikin rufin asirin Allah.
To wannan, ranka ya daɗe, wannan kamfani mai albarka, na ga wayoyi daban-daban kama daga iPhone, Samsung, ga su nan dai. Za mu so mu ji shin wani irin nau'in wayoyi kuke gudanarwa a wannan?
To gaskiya muna sai da kusan duk wani product na waya. Nan muna da layin Samsung, irin su Samsung A series na A25, wannan Samsung A series na A05, A05. Wannan muna da irin su jerin Samsung A series A34, muna da Samsung A series A55, A54 duka. Muna da su iPhone 16 Pro Max, iPhone 16, muna da samfur na Samsung Fold da S24 Ultra. Nan kuma muna da har Motorola muna kawo mu. Muna da latest Motorola G50 Pro, G55, G85. Muna da su Nokia, Redmi kuma dama muna da duk product na Redmi. Mu hau Honor muna kawowa. Muna da Honor 200 wadda take zuwa da 512 gig, 12 gig RAM. Muna da su da yawa kala-kala. Har OnePlus muna kawowa. Muna da OnePlus 4. So muna da kuma su iPad. In kuma kika zo shashin su Infinix, Tecno, nan kuma su ma muna da su. So all the product na waya, cikin yadda Allah muna siyarwa lau gaskiya.
Ko a ina kake a faɗin Najeriya?
Kuma duk inda mutum yake a faɗin Najeriya za mu tura. Kuma muna sai da waya, duk wayoyin da muke sayarwa mu ba ma sai da refurbished phone. So duk wayoyin da muke sayarwa wayoyi ne wanda suke da warranty, at least ka samu shi warranty na shekara ɗaya akan wayan mu. So duk wayan da ya zama refurbished phone ne, ba ma sai da shi. So muna ƙoƙari sunan nan da mutane suka samu na Alamin J Communication, insha Allah duk inda ka je da wanda ya yi mu'amala da mu ya ce ya yi mu'amala da Alamin J Communication, insha Allah ta'ala zai ba da wannan trust ɗin da yake, ya ce tabbas wannan suna sai da product mai kyau.
Shin wannan kamfani mai albarka yana ɗauke da adadin matasa aƙalla nawa?
Akalla yanzu akwai yara da suke under ni, at least muna da yara kamar sun kai guda shida zuwa bakwai.
Shin wani kira kake da shi ga al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin ka da ma abokan kasuwanci?
Eh to, babban abin da shine babba shine jajircewa. Dole duk wanda yake neman ci gaba a rayuwa sai ya yi haƙuri da jin daɗi na ɗan lokaci, ya ki jin daɗi saboda goben shi. Sai ka gyara yau, sai ka gyara yau saboda gobenka. So mutum ya ce yanzu ya zo kasuwa kawai an ɗauko shi yaron shago, ya zo ya soma zama a shago, yana ga ya samu 10,000, 5,000, yana tunanin yanzu da ya zo kawai shi ma yana so ya samu kuɗi ya dinga sai babban waya ko ya moto. So gaskiya ba abin da zai yi achieving a rayuwar shi, ba zai taimaki kanshi ba. So dole sai ya yi haƙuri, ya yi juriya tukuna. Yanzu mu kanmu nan idan muka gaya ma wani irin juriyan da muka yi, ba zai yadda ba. So amma alhamdulillahi, kuma yadda kika ga Allah ya kawo matsayin nan da yake ga shagon nan gwargwado, duk inda kika za ki ga waya kike gani.
Wanda ya kalli shirin na yana so ya mu'amala da kamfanin nan, shin ta wace hanya zai same ku?
Eh, muna da hanya, akwai phone number mu Kuma zai iya samun mu ko ta WhatsApp ko ta social media wannan su TikTok. So in ya searching Alamin J Communication zai same mu insha Allah ta'ala. 080 38 74 8466 shine phone number mu. Akwai kuma wata phone number 080 22 56 5621. Wannan shine phone number da yake available da ake samu ko da yaushe.
Masu kallo da sauraro, kun ji inda hirar mu ta kasance da Al'amin J Communication, wanda yake kasuwar GSM da ke Village Wuse Zone 1 a cikin Abuja. Za ku samu kowane irin nau'in wayoyi kuke so, kama daga Samsung, iPhone, Nokia, Redmi, Honor da dai sauransu. Kuma kowace irin nau'in waya kuke so, za ku same ta a farashi mai rahusa, sannan suna ba da garanti har tsawon shekara ɗaya. Za ku same shi a lambobin waya kamar haka: 08038748466 da kuma 08022565621, 080 38 74 84 66 da kuma 080 22 56 56 21. Ranka ya daɗe, mun gode.